صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 5 ga watan Jumada al'akhira, hijira shekara 1445, wanda yake daidai da ranar 19 ga watan 12, miladiya 2023. Wannan shi yake nuna mana cewa abin da ya rage mana mu shiga watan azumi bai kai abin da ya ɗiba daga nan zuwa wata 2 da kwana 25 ko 24, insha Allahu ta'ala za mu fara azumin Ramadan. Bayan Allah na ƙwarai sun kasance suna yin addu'a: Allah ka kai mu Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma sallimna ila Ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Allah ya nuna mana wannan wata mai albarka, ya ba mu ikon yin duk tanajin da ya kamata domin zage damtse wurin bautan Allah subhanahu wa ta'ala, a yi ƙoƙarin yin tattali da ɗan tsuke aljihu da tanaji, saboda idan watan azumin ya zo kada mutum ya raba kawun kanshi ya zamana azumi ya zo babu nutsuwa. Ana gobe za a fara azumi mutum yana faɗi tashi, ana gobe za a yi sallah ranan ƙarshe ɗin nan gaba ɗaya haka za a ƙarar da ita ana faɗi tashi. Wannan wata na azumi ana mai shiri wata 6 kafin nan, ka ɗan yi ƙoƙari ka dage wurin sana'arka, wurin neman abincinka, abin da ka samu ka ɗan yi tattali, ka tsuke bakin aljihu, ka ƙara yin tanaji yadda idan watan azumin ya zo za ka samu ka shige shi a cikin walwala da kuma tsari, ka yi ibada cikin kwanciyar hankali. Inda dama yanzu kana da sarari da za ka ɗan wa yara kayan sallah ko wani abu, tun daga yanzu ka rarrage ka rarrage aiki. Idan Ramadana ya zo ba a so ya zamana a hankalinka bai tare da kai. Ana so Ramadana idan ya zo ba ta kayan sallah kake ba, ba ta abincin buɗe baki kake ba, kana ta ibada ne kawai. Duk shirin da za ka yi wa Ramadana kana da watanni 11 da za ka yi wannan shirin. Idan Ramadana ya zo ibada kawai. Allah ya ba mu iko. Muna cikin wannan littafi mai albarka wanda al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman al-Zahabi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai rasuwa shekara ta 748 bayan hijira, kusan shekara 700 babu biyu ko babu uku a baya, ya wallafa domin faɗakar da al'umman musulmai akan waɗansu manya-manyan zunubai guda 70 waɗanda ya zama wajibi kowane musulmi ya san cewa waɗannan laifuffuka guda 70 Allah ya hana su, kuma ba ka da uzurin da za ka je wa Allah kana aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuffuka da guda 70. Sauran ƙananan laifuffuka a lola da za ka yi duka ana yaye maka, ana gafarta maka, amma waɗannan 70 ɗin idan ka yi su to sai ka nemi gafara, sai ka yi istighfari, sai ka yi kaza, ka yi kaza, inda haƙoƙin mutane sai ka warware da dai sauransu. Shi yasa ake ce musu kaba'ira, su ba lamam ba ne. Allamam ƙananan zunubai wanda kawai ma ka ma manta ka yi, ka yi alola ka wanke su kawai sun tafi. Amma wa'annan manyan, wa'annan rikici ne. In mutum ya mutu da su a wuyan shi, to ya mutu kuma da babban aiki a wuyan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya sanya lokacin da za mu bar duniyan nan babu haƙƙin kowa a wuyanmu wanda ba mu sauke shi ba. Allah ya sa mu tafi ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tafi da shi gare shi salimina ganimina, mun zama masu salama, mun zama masu cin ganiman zamanmu na duniyan nan. Kada Allah ya sa mu koma lahira muna masu tafe da nauyin mutane da haƙoƙinsu wanda mu sauke ba, da haƙoƙin Allah wanda ba mu sauke ba. Muna roƙon Allah ya kuɓutar da mu daga duk wani abin ƙi, ya ba mu ikon kiyayewa da kuma zage damtse wurin bauta mai.
Muna cikin laifi na 30, shine alkadhibu fi galibi aqwalihi. Mutum ya kasance yawancin zattuttukan shi ƙarya yake, shi ɗabi'ar shi ne ƙarya. Wani zaka ji an ce wane hai wane abin da zai ce min na yadda kawai ya ce min la ilaha illallahu, wannan ne kaɗai na san ba ƙarya yake ba, amma duk abin da ya ce min na san ƙarya ne. To kaga mutum ya riga ya kai wani matsayi kuma na tijara da lalacewa, a ce ƙarya ta zamo alamar shi, a ce duk abin da ya faɗa ma ka bari sai ka gani. Da akwai mutane da zaka ji an ce duk abin da ya faɗa ma ka bari sai ka gani. To wannan mummunan ɗabi'a ne, mu kiyaye. Mun tsaya a tsakiyar hanya cikin wannan darasi. Malam ya ce bayan ya magana akan haramcin ƙarya, ya ce wa a'zamu min dalik, abin da ya fi girma game da wannan laifi na ƙarya, to shine mutum alhalifu, ya haɗa rantsuwa da ƙarya, ya rantse akan ƙarya, ya ce wallahi an yi kaza kuma ba a yi ba. Kama akbar Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ba da labari anil munafiqina, game da munafikai, cewa wa yahlifuna 'alal kadhibi wa hum ya'lamun, suna rantsuwa akan ƙarya kuma suna sane. Ya ce wa fi sahihi, ya zo a hadisin da wato irin hadisan da al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ke cewa rawahu saba'a, ma'ana rawahu Ahmad wa Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, duka malaman nan bakwai sun ruwaici wannan hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu wa arda. Anna Rasulullah, lalle ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, qala, ya ce salasatun, akwai waɗansu mutane uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alkiyama, wala yuzakkihim, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Na farko shine rajulun ala fadli ma'in, mutumin da yake da sauran ruwa wanda ya riga ya yi amfani da ruwan shi a ƙungurmin daji, gashi yana da isasshen ruwa, amma kuma yamna'uhu min ibn sabili, dan kan hanya ya zo zai wuce ya hana shi, ya ce ba zai bayar ba, kuma sahara ce gaba sahara ce baya, wannan matafiyi ba inda zai samu ruwa, shi kuma wannan yana da ruwan shi, shi nan yake zaune kuma yana da isasshen ruwa ya ɓoye, ya ce shi ba zai bayar ba. To wannan mutumin zai gamu da Allah ranar tashin alkiyama. Na biyu, wa rajulun baya'a rajulan bisil'atin, mutumin da ya sai da wa'ansu kaya ga wani mutum, fa halafa billahi la akhadhtuha bi kaza wa kaza fa saddaqa, ya rantse da Allah ya ce wallahi tallahi ni ma akan kaza na samu kayan nan. Sai mai siya din sai ya gaskata shi, wa aka zaha, kuma ya siya kayan, wa huwa ala ghairi zalika, ashe ƙarya ne ba haka ba ne. Mutum zaka ji ya ce wallahi ko ni ban samu kayan a haka ba. Ya zo ka ce mai nawa ne kayan nan, ya ce ₦100. Ka ce siyar min da su ₦70, ya ce wallahi ko ni ban samu a 70 ba, ashe a 60 ya samu. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi har shakka har tsoro nake ji na zo taya abu mutum ya min rantsuwa. In mutum ya rantse zan ce dakata dakata dakata, in ce dakata, kan abun duniya za ka rantse, nawa kake so a baka, kaza ne ko kawo gashi. Ba a rantsuwa akan cinikayya, yana da hatsari, yana da hatsari. Sai abu na uku, wa rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lid-dunya, da mutumin da ya mubaya'a ga shugaba ba dan komai ba sai dan abun duniya. Su kawai 'yan bangan siyasa ne, wanda ya ba su su kai mai caffa, wanda bai ba su ba su koma gefe su zage shi, gobe kuma inda zai ba su ce ya fi kowa, jibi kuma idan ya hana su ce matsiyaci ne. Subhanallah. Fa in atahu minha wafa lahu, idan ya bashi abun duniya ya cika mai mubaya'a, wa in lam yutihi lam yafi lahu, in ya hana shi shi ma ya ki.
Cika mai wannan alkawari. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam a wani hadisin wanda al-Imam Ahmad da Abu Dawud da suka ruwaita, duk da yake malamai sun yi magana akan isnadin wannan hadisi cewa kaburat khiyanatun an tuhaddisa akhaka hadisan, ha'inci ya isa ka faɗa wa ɗan uwanka wata magana, huwa laka bihi musaddiqun, shi yana mai gaskata ka, yana haka ne haka ne, wa anta lahu bihi kadhibun, alhali ashe kai tsara shi kake yi, wai kai kana ganin gwaninta ne ka kifa shi, baka san ka kifa kanka a wuta ba ne. Wa fil hadisi aidan, haka nan ya zo a cikin wani hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaici hadisin, wa man tahallama bi hulmin, duk wanda ya kirkiri wani mafarki, ba a yi mafarkin ba fa, ya kirkiri wani mafarki, lam yarahu, bai mafarkin ba, sai ya zo aka zauna sai ya ce kai jama'a na yi mafarki jiya na ganni ina ta ɗawafi a Ka'aba, ashe ƙarya ne bai yi ba, kawai zama yi kawai ya ce ya yi mafarkin kaza, haka kawai. Kullifa an ya'aqida baina sha'irataini wa laysa bi'aqidin. Ranar lahira azabar da za a yi ne, za a sa shi a wuta, sai a ba shi alkama guda biyu, an dai san alkama, sai a ce alkaman nan ya kulla su yadda ake kulla zare. In ka ba mutum zare biyu ka ce ya kulla, daga ya haka zai kulla ko, to sai a ba shi alkama a ce ya kulla, yana cikin wutaran da ya kulla ya fita. To shine hukuncin wanda yake yayi ƙarya. Wata rana wani abu ya taɓa faruwa, wata rana wani abu ya taɓa faruwa. Cikin malaman da suka shahara wurin fassarar mafarki akwai Muhammad ibn Sirin. Wani ya taɓa zuwa ya samu Muhammad ibn Sirin, sai ya zo ya ce me ya yi mafarki da ruwa a kofin tangaran, amma ya ga tangaran ɗin, kofin tangaran ɗin ya fashe, ruwan kuma bai zube ba. To wai irin mutanen nan ne waɗanda tunda dai an ce malam ya ƙware akan fassarar mafarki, yau zai zo sai ya ƙura malam, zai sa malam ya fassara mafarkin da ma ba a yi ba. Ka san akwai mutane shakiyan mutane, haka kawai fa yana zaman zaman shi, za a ce ai kaga Malam Umar Usama, eh ai in dai mas'ala ne ta nahau da sarfu in ka zo wurin shi ka gama, bai fada tambaya, kawai sai ya zo ya ce Malam Umar Usama me ya irabin kaza, haka kawai wai dan ya gwada shi. To me amfanin kawai ka zo ka ce za a gwada mutum? To shikenan shi wannan bahon Allah ya zo, au malamin fasarar farki ne Malam Umar, ai ban sani ba sai yau. To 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 madalla, Allah ya nuna mana alkhairi. In mun ga mai daɗin faɗa ma zo mu same ka, in kuma kun ga mara daɗi kar ku faɗa wa kowa. Shikenan wannan bawan Allah ya zo ya sami Muhammad ibn Sirina, kawai ya zo ya ƙirƙiri wai mafarki da glass na ruwa, wai glass ɗin ya fashe, ruwan kuma bai zube ba, wai ya ga yaya zai yi. Sai Ibn Sirina ya kalle shi ya ce to, matarka tana da ciki kuma za ta haihu, za ta mutu, ɗan ya rayu. Ha? Sai mutumin ya fito ya ce kai kun san Allah ƙarya nake, ban yi mafarki ba, ba mafarkin da na yi. Ikon Allah ya koma gida, matan ta haihu ta mutu ta bar mai ɗan. Wai ya so ne tunda an ce wannan bawan Allah ne, Allah ya yi mai buɗi akan fassarar mafarki, yau bari ya zo ya ƙura bawan Allah nan. Ibn Sirin kuma tabi'i ne, tabi'i ne, yana tabaka ta shida in ban manta ba a tabaka na tabi'ai wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta a farkon ainihin Taqribut Tahzib, yana tabaka ta shida in ban manta ba, tabi'i ne, yana gaba da su Imam Malik. Shine ya zo ya mai isgilanci, irin isgilancin nan da ake wa malamai. Shi kuma ya Allah ya mai ilhaman ya fassara, ya fassara haka sai abin ya faru. To ba a yin ƙaryan mafarki, ƙaryan mafarki babu kyau, babu kyau, Allah ya kiyaye. Ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi ma wannan hadisin Bukhari ya ruwaice, sai dai wurin lafazin hadisin ne Da akwai ɗan gyara a ruwayan. Ya ce afral fira, afral fira a ruwayan Bukhari ɗin kaman min afral fira ne, min afral fira, amma nan dai afral fira, ƙarya mafi girma, firya kenan, ƙirƙira mafi girma, alallahi ga Allah, an yuriyar rajulu ainihi ma lam taraya, mutum ya ƙaryan idanuwan shi sun yi mafarkin kaza, kuma ƙarya ne bai mafarkin ba. Don haka ba a wasa da mafarki. Mutum kawai ya zauna ya zo ya ce ya yi menene, ya mafarkin kaza, kuma ƙarya ne bai ba. Wannan ba abun wasa ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabci ya ƙare, babu abin da ya rage illa ru'ya saliha yaraha rajulun salihun aw turalahu. Haka annabi ya ce annabci ya ƙare, ba wani annabi da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ya rage sai mafarki na ƙwarai wanda mutumin ƙwarai zai ga mafarkin ko kuma za a gane ne. Wani ya zo ya ce kai malam ne mafarkinka kana aikata kaza da kaza na alkhairi, to madalla. To wannan shine. Amma wani ya mai da mafarki kamar abin izgilanci ko abin wasa, wannan babu kyau. Kusan ma'anahu, ma'anan shi an ya kula ya ce ra'aitu fi manami, ya ce a bacci na na ga kaita wa kaita kaza da kaza, walam yakun ra'a shay'an, kuma ƙarya ne bai gani ba. To wannan babu kyau. To wannan ɓangaren da ya shafi kusan mun yi abu biyu yanzu kenan, an yi magana akan rantsuwa a wurin ciniki, mutum ya na'am rantsuwa akan ƙarya. Kaga muna magana ne akan babin haramcin ƙarya, sai ya ce to ƙaryar da tafi ce ƙaryar da aka haɗa ta da rantsuwa. To sannan sai na biyu kuma ƙarya mai tsada, mai tsananin abin nan, mai tsananin kiranyo azaba da fishin Allah, mutum ya ƙaryan ya mafarki. To a daidai wannan gaba ta mafarki din, dan dai tambihi kan mu wuce hakan nan, idan mutum ya mafarkin abu mai daɗi, abu mai daɗi a mene? A shari'a. Abu mai daɗi idan fa ba a shari'a ba ne fa bai da daɗi. In kai mafarkin abu mai daɗi a shari'a, to sai ka faɗa wa masoyanka. Idan kai mafarkin abin da yake bai da daɗi, to kar ka faɗa. Abin da yake bai da daɗi, kai mafarkin kai wani hatsari ko ka mutu, ko kai wani mafarki mara kyan gani dai, ko wani mafarki mara fasali, to wannan kar ka faɗa. Amma kai mafarki abu mai daɗi a shar'ance, ka shiga aljanna, ka tafi aikin hajji, ka yi umra, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka gina masallaci, ka sa kaya masu kyau, kai mafarkin da wani yana aikata alkhairi, kai mafarki da wani ya samu wani abun arziki, to wannan duk mafarki ne mai kyau. To wannan za ka faɗa wanda kai mafarkin da shi. Amma in kai mafarki da mutum yana aikata abin tsiya, kar ka faɗa ne. In kai mafarki da kai kanka kana aikata abin tsiya, to kar ka zo ka fito da safe kana tuzurunka, ka zo ka tara abokanai ka ce kai ai jiya kai mafarki da budurwarka wance. Wa ya ce ka faɗa? An muku aure ne? A to a shari'a ya halatta a ganku tare ba ku da aure? To kenan shi yasa na ce abu mai daɗi a mene? A shari'a. Kaga shi tuzuru zai ga ai mafarkin nan ya kai me ko? Ko ba haka ba ne? Ai da daɗi a wurin tuzuru ko? To amma kai kana tuzuru kai mafarki kuma abin nan, ai in ka tayi sai kai tofi uku a hannun hagu, kai a'udhu billahi so uku. To ko an daura muku aure ne? Ai ba daura ba ko? To yawwa, wannan in ka tashi kar ka tara abokanai ka ce ai alhamdulillah jiyan nan shi yasa ma ka zo asuba a makare. Ma'ana kun kwana da shedan kenan. Na'am, don haka duka a kiyaye mafarki mai daɗi a shar'ance. Ba mafarki mai daɗi wani ta yi wushi sigari ma yake son sha, ya mafarki ya ta da kwali 10 na sigari ya ce ya ji daɗi, wannan tsiya ne. Don haka ba a faɗa duk wani abin da shari'a ba ta so, in kai mafarkin shi kakka faɗa, ko kai kana jin daɗin shi kakka faɗa. Eh, shari'a ba ta so. Abin da kai mafarki wanda yake mai daɗi a shar'ance ka faɗa wa masoyanka. Kai mafarki da wani mutumin kirki ko wani a gidanku wanda yake kai mai mafarki mai kyau mai daɗi a shari'a, sai ka faɗa ne. In kai mafarki mara daɗi a kan kanka ko a kan waninka, ka ja bakinka ka tsuke. Kana farkawa bacci sai kai fuf fuf So uku a hannun hagu, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kana kwance a dama, koma hagu, in kana hagu, koma dama, ka canza yadda ka kwanta. Allah ya taimaka. Wa qala bin na'am malam.
Wajen gyara nan naka ka karanta daidai, amma nan akwai kuskure.
Na'am.
Wa yahlifuna ala al-kadhib.
Wa yahlifuna kuna ku me aka rubuta?
Wa yahlifuna ala Allahi al-kadhiba.
A'a, to ashe ku naku kwafin an samu kuskure wurin rubuta aya. A naku kwafin an ce wa yahlifuna ala Allahi al-kaziba? A'a, wa yahlifuna ala al-kazibi wa hum ya'lamuna, ko ba suratul mujadala ba ne? Suratul mujadala, wa yahlifuna ala al-kazibi wa hum ya'lamuna, suratul mujadala ko? In naku an rubuta wa yahlifuna ala Allahi al-kaziba, to kuskure ne. Na'am. Na'am, kuskure ne. Wa yahlifuna ala al-kadhibi ne. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu: la yazalu al-'abdu yakdhibu. Subhanallah. Ibn Mas'ud ya ce mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, wa yataharra al-kadhiba, yana kirdadan ƙarya, hatta yankuta fi qalbihi nuktatan sauda. In ɗabi'arka ƙarya, to sai ka ɗiga wa zuciyarka wani baƙin ɗigo a cikin zuciyarka. Ana nan, ana nan, ɗige-ɗige, ɗige-ɗige na baƙi, kaman hunhun wanda yake shan sigari. Hatta ya suwadda kalbuhu, har sai saboda ƙaryar shi sai zuciyar gaba ɗaya ta baƙi wulik. Fa yuktaba inda Allah min al-kadhibina, sai a rubuta ya cikin maƙaryata a wurin Allah. Fayanbaghi lil muslimi, ya kamata ga musulmi, an yahfaza lisanahu anil kalam. Musulmi ya kiyaye bakin shi daga magana. Magana da kake gani, in ba ta zama dole ba, ya kai dan uwa, ka rabu da ita. Illa kalaman, sai dai maganan da zancen da ya kasance zaharat fihi almaslaha, zancen da ya kasance maslaha ce zalla a cikin wannan zancen. Amma in ba haka ba, ba ka da bukatan magana, ya kai dan uwa musulmi. Fa inna fi sukuti salama. Malam ya ce domin yin shiru da akwai zaman lafiya, da akwai kuɓuta a cikin shiru. Idan kai shiru baka ce ba, ballantana a ce ka ce. Wasalamatu la ya'diluha shay'un. Malam ya ce ai zaman lafiya, ka samu kuɓuta a wurin Allah mahaliccinka, ba ta da farashi, is a priceless. Ka zauna ya zamana ka yi shiru, ba a ce baka ce ba, ballantana a ce ka ce, to wannan abu ne wanda ba za a iya siyan shi da kuɗi ba. Shine wassalamatu la ya'diluha shay'un. Salama da kuɓuta babu wani abin da yake daidai da ita. Al-Imamu Zahabi ya shahara wurin irin wa'annan kalmomi. Kun ga nan yayi magana akan shiru, wato kuma yayi magana akan cewa fa inna fi sukuti salama. Qala Az-Zahabi: inna fi sukuti salama, was-salamatu la ya'diluha shay'un. Akwai cikin littafin shi al-Imam Az-Zahabi din mai suna Tazkiratul Huffaz, littafi ne wanda ya ba da tarihin mahaddata hadisi, malaman da suka shahara wurin haddan hadisi. To ya faɗi wata magana wacce ta daidai da irin wannan maganan. Shi ma wa'azi ne akan ya kai ɗan uwa, ƙaryan nan baka da buƙatan ka yi ta, ka zauna kai shiru. Wallahi shiru is priceless, bai da farashi, ya fi ƙarfin farashi. Shine yake cewa rahimallahu ra'an. Wannan magana ya kamata a rubuta ta. Kusan ni wannan maganan ma ita ce a sikirin ɗin wayata shekara da shekaru. Kullum ina so in na zo buɗe waya na karanta wannan maganan. Ban sani ba, la'alla wata rana Allah zai sa na dace, Allah ya yadda ne aiki da wannan magana. Saboda har yanzu kullum shekara da shekaru wannan magana ita ce sikirin ɗin wayata. Har in na canza waya, the same abin zan ƙara sa shi a sikirin ɗin wayata, saboda ina fatan wata rana Allah ya sa na kai wannan matsayin. Abin da ya ce shine, al-Imam zahabi cikin Tazkiratul Huffaz ya ce: rahimallahu ra'an aqbala ala sha'anihi wa qassara min lisanihi wa aqbala ala tilawati qur'anihi wa baka ala zamanihi wa admana an-nazara fi as-sahihayn.
Wa abada Allah qabla an yabghatahu al-ajal, Allahumma fawaffiq warham. Ma'ana ya ce rahimallahu ra'an, Allah ya ji kan mutumin da aqbala ala sha'anihi, ya sanya abin da ke gaban shi ya ishe shi, yana da focus, ya yi minding business ɗin kanshi ko mind your business. To ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya minding business ɗin kanshi, ba ruwan shi da harkan jama'a. Wa qassara min lisanihi, ya takaita maganan bakin shi, baka ce ba bare a ce ka ce, mala'iku ma sun huta. Wa aqbala ala tilawati qur'anihi, ya fuskanci karanta alqur'anin shi. Wa baka ala zamanihi, yake kuka akan halin da ke ciki na zamanin shi. Wai al-Imam Zahabi yake cewa a yi kuka akan zamani a shekara 700 da suka wuce, inda yanzu ya zo fa kukan jini kenan. Wa admana amin wa admana nazar fi sahihaini, ya ce mutumin da ya dawwamar da kallo akan littafin Bukhari da Muslim. Wa abadallah, ya ci gaba da bautan Allah qabala an yabgatahu al-ajal, kafin ajalin shi ya faɗo me, ya ce Allahumma ya Allah fawaffiq, Allah ka datar da mu wannan ya zamo shine business ɗin mu, ya zama na kawai kai business ɗinka ke gabanka, ma'ana abin da ke gabanka shi ya ishe ka, ba ruwanka, ba a kasa da kai ba, meye na kwasa. Ƙur'anin nan kullum kana cikin ƙur'ani, Bukhari da Muslim kullum sai ka karanta shi, kana nan cikin ibada, kai shirin ajalinka har Allah ya kawo ajalin. To wannan shine kullum in na buɗe wayata shi nake gani, ina fatan Allah ya sa mu ma mu shiga ciki. Akwai malamin da na sani a haka, ban san shi ba physically, amma na yi karatu a wurin ɗan shi. Ɗan shi babban malami ne na hadisi, yana da wurin shekara 90 yanzu, ya karantar da mu Bukhari da Muslim gaba ɗaya daga farko har ƙarshe. To shi yake ba da labari cewa baban shi ya raba Bukhari kashi 30. Ya ma faɗa mana yadda kashi-kashi. Kwanakin bayan ina ji watan da ya wuce a karatun da nake na Sahihul Bukhari, na yi wa ɗalibai dictating ɗin kashi 30 na Sahihul Bukhari, yadda aka raba Bukhari, yadda duk kwana 30 za duk wata za ka yi saukan Bukhari. Muslim ma ya raba shi kashi 30. To shi abin da wannan malami yake sunan shi Abdulhaq ibn Abdulwahid Al-Hashimi, shine mahaifin malaminmu Abdulwakil Al-Hashimi. To shi wannan malami kullum in yi sallan asuba yana da wurdin shi na Ƙur'ani zai yi. In ya gama wurdin shi na Ƙur'ani sai ya ɗauki kashi 1 cikin 30 na Bukhari ya karanta, sai ya ɗauki kashi 1 cikin 30 na Muslim ya karanta, sannan sai a shiga sabgar yau. Shi aikin shi kenan. Da aka saukan Ƙur'ani akai akai, Bukhari kuma duk wata sai ya sauka, Muslim ma duk wata sai ya sauka. To kaga wannan mutum dan Allah ina ya ga lokacin ƙarya, ina ya ga lokacin labari, lokacin surutu, babu shi. To abin da ya kamata kenan mutum ya kasance, Allah ya sa mu ga gaskiya kuma mu yi aiki da ita, da ba mu ikon tabbata akan hanya madaidaiciya. Wa fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan aw liyasmut, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru, shikenan. Fa hada alhadis, kaga wannan hadisi na ka faɗa alkhairi ko kai shiru, al-muttafaq ala sihhatihi, wanda malamai sun yi ittifaki akan ingancin shi, nassun sarihun fi annahu, nassi ne ingantacce kara akan cewa la yanbaghi lil insani an yatakallama illa idza kana al-kalamu khairan, bai kamata ga mutum ya magana in ba alheri ba ne. Kai shiru mana, mala'iku ba sun huta ba, wai dole kai ma sai an ji naka. Ikon Allah. Ya ce wa huwa alladhi zaharat maslahatuhu lil mutakallim, magana wacce take ta alkhairi ita ce wacce maslahanta karar take gare ka, ka san in ka faɗa lalle akwai lada. Qala Abu Musa, dan haka Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wa ardahu yake cewa ya qultu ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, ayyul muslimina afdal, ya ce ya ma'aikin Allah, cikin musulmai wane ne yafi kowa a cikin musulmai?
Allahu akbar. Qala, sai ya ce, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce musulmi fiyayyen musulmi shine wanda ya fi ku ilimi ba. Annabi bai ce haka ba. Annabi bai ce fiyayyen musulmi shine wanda duk ya fi ku ilimi to duk ya fi ku ba. A'a, bai ce fiyayyen musulmi wanda ya fi ku sallah ko azumi ko sadaka ko hajji ko umra ba. Sai ya ce fiyayye a cikin musulmai shine man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, mutumin da bai taɓa musulmi da hannun shi ba, bai taɓa mutuncin musulmi da bakin shi ba. Ta yaya za ka samu wannan? Ta abu biyu ne. Abu na farko, kar ka ɗauki hannunka ka taɓa musulmi ko ka zubar da jinin shi ko ka dake shi ko ka ɗauki wani haƙƙin shi. Ɗaya kenan ko? Sai na biyu, to kada kuma ka ga wani zai taɓa shi ɗin ko zai ɗauki dukiyar shi, kana da ikon ka hana kuma ka bari a yi. Shi yasa abu biyu ne. Kai baka taɓa ba, baka daka ba, baka zidda jini ba, kuma in kana da daman da za ka hana a yi ɗin to ka hana. Kaga biyu kenan. Hakan nan wurin cin mutunci, kai baka buɗe baki ka yi gulman musulmi ko ka zage shi ba. To amma abu na biyu kuma, in kana nan aka ci zarafin musulmi ka ce wani malam ka bari, ka daina faɗan haka, babu kyau, cin zarafi ne. In kana nan aka yi gulman musulmi ka ce malam wannan gulma ne babu kyau, ya ce ni wallahi ko a gaban shi ma zan iya faɗa, ma'ana shi tantiri ne. Me ya tantiri? Shi bai jin kunyan uban kowa. Wai mutum sai ya aibanta wani, ya gulman shi, in an magana sai ya ce ai ko a gaban shi ma zan faɗa. Kai baka jin kunyan idanun shi, musulmi ne dan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla subha fi jama'a fa huwa fi zimmatillah. Duk wanda ya sallan asuba cikin jam'i ya zama dan amanar Allah. Dan haka annabi ya ce fala yatlubannakumullahu bi shay'in min zimmatihi. Kar ku yadda Allah ya neme ku akan kun taɓa wani ɗan amanar shi. Duk wanda Allah ya kama shi ya ba wani amana, ka ci amanan nan, ɗan amanan Allah ne fa. Sa gani ba a faɗa da ladanai. Kullum su suke kiran sallah, kullum yana nan ya kira asuba, ya kullum kai ɗan amanan Allah ne. Wallahi malam, sa muke faɗa sosai a dinga kiyayansu. Na'am, ya ce mene? Na'am, wa fi sahihi ko wa fi sahihaini, a Bukhari da Muslim, innar rajula, lalle mutum, la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha. Subhanallah. Mutum yakan faɗi wata magana bai tsayawa ya tunani akan ta kafin ya furta. Ai ma yufakkiru fiha bi anna haram, bai ma tunanin ko haram ne ya faɗa. Ya zillu biha fi nari ab'ada ma bainal mashriq wal maghrib. Wannan kalman santsinta zai kwashe shi a cikin wuta, nisan zirma wanda zai a wuta tafi daga gabashin duniya zuwa yammacin duniya, tafi kaman daga Japan zuwa America. Subhanallah. Wa fi Muwatta al-Imam Malik, ya zo a cikin Muwatta ta al-Imam Malik. Kasan shi al-Imam Zahabi yana yi wa Muwatta Maliki wani kallo na musamman. In ka kalli tarihin Imam Malik a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ka zo ka kalli daidai inda al-Imam Zahabi ya magana akan mecece Muwatta Malik, to daga ranan ba za ka ƙara barin Muwatta ba. Eh, ba za ka ƙara barin Muwatta ba, saboda al-Imam Zahabi yana son Muwatta matuƙa gaya, yana girmama littafin. Shine ya ce wa fil Muwatta wa fi Muwatta al-Imam Malik, a cikin Muwatta Malik, min riwayat Bilal ibn al-Harith al-Muzani, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala inna ar-rajula, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mutum, la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah, mutum yakan furta wata magana daga cikin kalmomin da kan yarda da Allah, magana mai kyau, zai faɗi wata magana mai kyau. Ma kana yazunnu an tabluga ma balagat, shi a tunanin shi maganan nan bata kai inda ta kai ba ma. Yaktubu Allahu ta'ala biha lahu ridwanahu ila yawmil qiyamah.
Kalman nan da ka faɗa baka ɗauke ta matsayin komai ba, a sanadiyyar ta Allah zai rubuta maka ya yadda da kai har tashin kiyama. Ko baka damu da kalma, kai baka san ma kayi ba, kai baka san kayi ba. Na Allah, wani mutum ya sanya fararen kaya ya zo masallaci, yana ta tunani a ran shi cewa yanzu lokacin hunturun nan ma dai da ka sa fararen kaya su yi datti. Shikenan yana cewa bari dai zai dai tattara fararen kayan nan ma dai ya aje ya fara sawa, ya daina sawa. Kana ganin shi kawai kai kuma Malam Abdulrahman ka ce, kai Malam Abdullahi, fararen kayan nan da ka sa gaskiya masha Allah, wallahi sai ka tuno min da hadisin cewa annabi yana son fararen kaya, ya ce a sa fararen kaya. Shikenan da ya sa ra'ayin zai aje fararen kaya, sai ya ce masha Allah, sai ya canza ra'ayi ya ce bari ci gaba da sawa. Kai kaman ka faɗa mene da raha, ka faɗa ne cikin raha, amma sanadiyyan da ya ci gaba da bin sunna na sanya fararen kaya, baka sani ba sanadiyyan wannan kalma sai Allah ya yarda da kai. Ka yabi annabi, ka faɗi cewa kayan da annabi ke sawa su ne mafiya kyawu, ka raya hadisin annabi kuma ka sa wani ya raya, kai baka san kayi ba, kuma kalma ce kaman cikin raha. To da akwai irin waɗannan kalmomi masu kyau, alkalmatul hasana at-tayyiba, wanda mutum ke shiga da ita aljanna bai sani ba. To kuma fa da akwai kishiyar ɗayan. Amin amin. To bari mu faɗi ɗayar. Ɗayar shine ya ce wa innar rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhtillah. Subhanallah. Wani mutum kuma yakan faɗi magana, kalmar da ke fusata Allah. Ma kana yazunnu an tabluga ma balagat. A tunanin shi bai yi tsammanin hatsarin maganan ta kai inda ta kai ba. Subhanallah. Yaktubu Allahu lahu biha sakhtahu ila yawmi yalqa. Akan wannan kalman Allah zai yi fishi da shi har ya gamu da Allah. Subhanallah. Ya kalli wani mahaddacin Qur'ani ya ce wayannan mahaddatan Qur'anin kawai suna ne fa su haddata Qur'ani, amma kawai kaza, ya faɗi wannan magana kansu, ya ɗauka da wasa ne, bai kalli darajar Alƙur'ani ba. Akan wannan kalma bai sani ba Allah ya fishi da shi har ranar tashin kiyama. Da haka mutum ya iya bakin shi. Wal ahadithu sahiha bi nahwi ma dhakarna kathira. Hadisai ingantattu ire-iren wayannan suna da yawa. Wa fi ma asharna ilaihi kifaya, cikin abin da muka yi nuni ya wadatar. Wasu ila ba'dhum, an tambayi wasu cikin malamai, kam wajadta fi bin adam min al-uyubi, aibobi nawa ne ka samu game da dan adam? Fa qala, sai ya ce hiya aksar, aibobin da na samu a wurin dan adam sun fi ƙarfin min an tusa a kididdige. Wallazi ahsaitu, amma aibobin da na kididdige game da dan adam, shi wato irin mutanen nan ne masu karantan ɗabi'un mutane, al-ijtima'iyyun, alimun ijtima'i ake cewa. Ya ce 8000 aibin, ya ce na ƙirga aibobi na ɗan adam sun kai 8,000. Wajattu khaslatan, amma sai na tarar da wata ɗabi'a guda ɗaya, in ista'malaha, in mutum ya riƙe wannan ɗabi'a guda ɗaya, sataratul uyuba kullaha, duk aibinka idan ka riƙe wata ɗabi'a guda ɗaya to za ka rufa wa kanka asiri. Shine menene? Wa hiya hifzul lisan, ka iya bakinka. Kaga iya baki, kalla duk abin da kake sai Allah ya rufa maka asiri. Kai dai ka yi gum, dama da akwai wani jira yake ka faɗa shi ma ya faɗa, to baka ce ba. Jannabana Allahu ma'asihi, muna roƙon Allah ya nisantar da mu daga saba me, wasta'malana fi ma yurdi, Allah ya amfanar da mu ko ya amfani da mu cikin abin da zai yardar da shi. Innahu jawadun karimun, Allah mai yawan kyauta ne mai yawan karamci. Mau'iza, wa'azi a cikin wa'azi. Ayyuhal abdu, ya kai bawa, la shay'a azzu alayka min umrika, ka sani ba ka da wani abin da ya fi tsada a wurinka irin numfashin nan da kake, rayuwarka. Rayuwarka ita ce priority ɗinka. Wa anta tudhi'uhu, amma ka yadda ka tozartar da rayuwarka, kana numfashi kana ƙarya. Wala adu wala ka shaitan, dan adam baka da maƙiyi irin shaitan, wa anta tuti'uhu, amma kake mai da'a. Wala adarra min muwafaqati nafsika, ba abin da yafi cutar da kai irin ka bi ta san ranka. Wa anta tusafiha, kai kuma kana Kallon abubuwan da ranka ke so din, kana ganin shine safiya, kana ganin su ne daidai. Wala bida'atan siwa sa'ati salama wa anta tusrifu fiha, sannan kuma baka da wani abin siyarwa, baka da wata haja bida'a, sai dai lokutan da kake da shi, awowin da kake da shi wanda ka kuɓuta a ciki na salama, baka saba wa Allah ba. Wa anta tusrifu fiha, amma kake wasa cikin wannan hajar taka, awowinka, time ɗinka, mintunanka shine bida'arka, amma kake wasa da ita, capital ɗinka kenan. Walaqad madha min umrika al-atayib, mafi daɗi a cikin rayuwanka sun wuce. Fama baqiya ba'da shaybi zawa'ib, to menene ya saura bayan ka fara ganin furfura a gashinka? Ya hadiral badan, ya kai wanda ga jikinka ana gani kaman kana nan, wal qalbu ga'ib, amma ashe zuciyarka ba ta nan. Ana ganin ka ne ana wa'azi, amma ashe zuciyarka ba nan take ba, kana kullawa kana kwancewa. Yace ijtima'ul aibi washaibi min jumlatil masa'ib. Yace a hada maka abu biyu, ga kana da aibi a tare da kai, kana ƙarya, ga kuma furfura, ai aibin sun yi yawa. Yamdi zaman siba, zamanin yarinta fa wucewa yake, wa hubbul haba'ib, da san masoya, kafal mautu zajiran. Mutuwa da kake gani ana ta yi ta ishe ka mai tsawatarwa, wa'izan mai wa'azi, tashibu minhu dawa'ib, wanda mutuwa kaɗai ta isa mutum gashin shi ya fara yin furfura. Ya gafilan, ya kai wanda ya gafala, fa innahu afdalul manaqib, ka sani cewa lalle rayuwanka da kulawa da rayuwarka da wa'astuwa shine mafi falala, mafi girman manƙiba ko kuma matsayi. Ainal buka, ina ka bar kuka, li khawfil azim talib, da kukan tsoron Allah al'azim mai girma, at-talib wanda yake buƙatar ka da ka aikata mai, ya riga ya tulubi minka an tuti'ahu, yana nema kai mai da'a. Aina zaman, ka tuna ina zamaninka na samartaka, alladhi da'a fil mala'ib, wanda duk ka karar da shi a wurin wasa. Amma nazarta fihi akhir al-awaqib, shin baka yi nazari akan zamaninka ba, baka yi tunanin ƙarshen ka ba? Kan fil qiyamati min dam'in sakib, so da yawa fa ranar kiyama akwai hawaye masu zuba ala zunubin, akan zunuban da qad hawaha kitabul katib, littafan mala'iku marubuta sun tattaro, ba su manta komai ba. Malli idza qumtu fi mawqifil al muhasib, wane ne zai tsaya min ran da zan tsaya a matsayin almuhasab wanda ake wa hisabi? Wakila li, ranan da za a ce min ma sana'ata fi kulli wajibin, yaya kai da duk abin da Allah ya wajabta ma, waye lauyanka a ranan? Kai fatar najah, wai yaya za a kalle ka a ce kai ɗin nan kana fatan za ka tsira ranar tashin kiyama, alhali watalhu kana can ka shagalta, kana ta wasanni bi asrul mala'ib, kana tattaro zukatan abokanan wasa. Daga asara ne ya ɗaura bawa ko ya kama prisoner, to kai kana can kana kamo abokan wasa ne. Idza atatkal amani bi zannin kadhib, yaya za a ce kai kana fatan rabuwa a rabautuwa, sannan kuma gashi burace-burace ya zo maka da zato na ƙarya. Almautu, maganan gaskiya shine kaga ita mutuwa sa'abun, abu ne mai wuya. Shi yasa na taɓa faɗa a nan wurin, babu abin da ya fi mutuwa zafi, amma shine ciwon da idan ka riga ka ji wannan ciwon ba daman ka dawo ka faɗi yaya yake. Shine ciwon da in ka ji shi to daga nan kuma sai dai ka wuce kiyama, ba a dawowa. Amma babu ciwon da ya fi shi zafi. Har nake ba da misali, Allah ya kiyaye ni da ku baki ɗaya akan ƙonewa. Nake ba da misali inda a ce za a sa mutum a wuta, wato idan ya fara ƙonewa ba zai yi minti ɗaya kai ba zai yi sekon 30 a cikin wuta ba, zai zama unconscious. Inda za a wurga mutum, a kunna wuta a wurga mutum ciki, ba zai saƙon 30 ba zai zama unconscious, zai fita daga cikin hayyacin shi. Sauran duk bige-bigen da yake yi fa baya cikin hayyacin shi. Shi yasa idan aka kama shi aka kashe wutan, aka kai shi asibiti aka kwantar aka yi mai menene, idan ya farka gobe ko jibi sai ya ce ya aka yi aka kawo shi nan? Sai a ce ai akan hanya kana ta kiran matanka da 'ya'yanka da abu, wacce wallahi shi duk bai san yayi ba.
To kun ga wannan zafin, to mutuwa ta fi shi zafi, amma babu wanda zai iya jinta ne kuma ya dawo ya faɗa. Shi yasa malam ya ce almautu sa'abun shadidun, mutuwa tana da wuya kuma tana da tsanani. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Murrul masharib, ɗanɗananta ɗacin tsiya gare shi. Yalqa sharrahu bi ka'asi sudurul kata'ib, ana gamuwa da sharrin wannan zafi na mutuwa da raɗaɗi na mutuwa da irin kofi ko kuma ƙwarya ta sha wanda yake kaman ƙirazan rundunoni na soja. Fanzur, ko kuma gaban magabata wanda suke tahowa gaba na runduna, haka mutuwa take zuwa kamar runduna guda. Fanzur nafsika, kai maza maza kai wa kanka nazari. Wantazir qudumal ga'ib, kai maza maza ka shirya ka jira wanda baya nan ɗin nan, ko mutuwa yana nan tafe ne. Ya ati bi qaharin, haka zai zo da ƙarfi da rinjaye. Wayar ni bi sahamin, kuma haka mutuwa take harbi da kibiya sa'ib wanda baya kuskurewa target. Ya amilan, ya kai wanda shi burin shi an taɓa saliman minan nawa'ibi, wai ka burin ka ka kuɓuta daga duk wata musiba, jam'in na'iba. Banaita baitan, kayi katon gida, amma wannan gidan naka da kake gani ko ka nasijil anakib, kaman sakan giza-giza ne, rana ɗaya za a zo a yaye shi. ‘Ya'yanka ma in kai wasa su rasa yadda za su yi da shi. Aina alladhina alau, wallahi ka tambaya ka ji, ka tambayi waɗanda suka yi manya-manyan gidaje ka ji. Sai bayan mutum ya tara kuɗi ya yi babban gida tukunna, ko kawai wata rana idan ya dawo ya shiru sai ce wallahi shi da ma flat two bedroom ya yi. Idan Allah ya mai tsawancin kwana ko, to sai ya ga sai ya yi hangin a wuri ɗaya. Kun san me hangin? Wallahi ko dai ya hangin a sama ba saukowa ƙasa, ko kuma ya hangin a ƙasa ba hawa sama. Ba haka ba ne? Sai ya dawo yana cewa wallahi da ma two bedroom yayi. Idan yana da shekaru, Allah ya ba shekaru da yawa, za a kai lokacin da 'ya'yan duk ya aurar da su, da maza da matan duk sun yi aure. Sai dai sanda aka ɗan waiwaye shi a zo a gaishe da baba, yana nan yana neman abokan hira. Idan yara ma za su zo sai sun ce kun san abin da za mu yi yanzu, in za mu je gaida baba mu bari sai ƙarfe 3:30, yadda dai in mun shiga in an kira la'asar ya ce dai mu je mu sallah. Kun san baba in muka je wallahi ba zai bari mu fito ba, har timing din zuwa gaishe ka za a dinga yi. Ka tsaya ka gani, Allah ya baka shekaru, sai an yi timing za a zo a yi timing yadda za a iya escape. To rayuwar kenan, gaskiyanta kuma kenan. Allah ya ji kan dan maraya Jisko yake cewa idan ɗaki 10 ka yi ko gida 30 ka yi, cikin guda za ka je ka kwana. Ya ce kuma ɗaki guda kakan je ka kwanko, kuma kan gado guda kakan je ka kwan, kuma a fallon menene dai ya dai hikima, gefe guda ma akan gadon ma a gefe guda, au ba zai ka cika gadon ba. To Allah ya sauke. Duk tsayinka kuma duk faɗinka, ko kai ladan ne ko kai liman ne. Ai ina jiran inda zan samo shi ne. Aina allazina alaw mutunar raka'ib, ya ce ina waɗanda suka hau bayan abin hawa. Dayyaqat bihimul manaya, duk daqat a wurin ku ko, to mutuwa sai da ta kuntace su, subulal mazahib, ta kuntata musu hanyoyin da za su bi. Wa anta ba'da qalilin, kai ma din da kake ganin ka bayan lokaci kaɗan ne, haliful masa'ib, zaka kulla abokantaka da irin musibu na rayuwa. Kana nan da kana gani tangaran sai ka yi tabarau, kana nan kana tafiya lafiya sai ka riƙe sanda, kana nan yau baya na ciwo gobe wuya ta riƙe, hakan nan kuma ba ƙarya ba ne, shekaru ne haka abin yake. Wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi, haka Allah yayi alkawari. Yace fanzur, malam ya ce to kai wa kanka fa nazari, wa tadabbar qabla al ajaib, kayi tunani ko kuma wurin ku wa tafakkar ko fanzur wa tafakkar, ka duba kayi tunani, wa tadabbar kayi tunani qabla al ajaib, kafin abubuwan ban mamaki su sauko maka, wato na mutuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi. Allah mai karamci ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, kuma shi ne wanda muke roƙo a wurin shi ya ji kanmu, ya mana karamci, ya ba mu ikon tuba, ingantacciyar tuba, mu koma gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya kyauta mana al'amuranmu gabaki ɗaya. Allah ya albarkace mu a cikin duk abubuwan da muke yi, hanyoyinmu da muke bi na neman abinci, da 'yan kasuwa, da ma'aikatan gwamnati, da masu aikin hannu, da sauran duka nau'uka na sana'o'i. Allah subhanahu wa ta'ala ka albarkace mu a cikin abubuwan da muke na neman rufin asiri da neman abinci. Abin da ka ba mu, Allah ka yi mai albarka, kuma Allah ka yalwata mana, ka fallala mana, Allah ka yassara mana, ka ba mu arziki mai yawa, mai albarka, mai amfani, ya rabbal alamin. Matanmu da 'ya'yanmu da jama'armu gabaki ɗaya da mu kanmu, Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da rufin asiri da arziki mai yawa mai albarka. Ƙasarmu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabanninmu, Allah ka sanya musu hikimomi da basira yadda za a tafiyar da ƙasa kowa ya ji daɗi. Mu fito mu tafiya lokacin da muke so, mu dawo lokacin da muke so, mu yi cinikayya, kasuwanni su buɗe, ma'aikatu su yalwata, ɗalibai su gama karatu su samu aikin yi, samari nan su samu su yi aure, 'yan matan nan duk a samu a aure su haka gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala kai mana buɗi, ka albarkaci wannan ƙasa ta mu. Tsada na abinci da mutane suka fara hangen cewa yanzu masara ta kai 40,000 da wani abu ko, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da abinci mai yawa mai amfani. Ya Allah, ka azurta mu da abinci mai yawa mai amfani. Ya Allah, ka yassare mana sauƙin farashi. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana farashin abinci. Ya Allah, bayan ka sauƙaƙa kuma ka yassara mana abin da za mu siya, mu ci, mu ciyar, mu sadaka, mu yi kyauta. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.